Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Rana Wanka, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Rana Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ke da Arewa a jika. Ala kulli halin, abin da muke tunani, Arewa, me za a yi a samu ci gaba, me za a bari, duk abin da ya kamata a ce an yi. Mu dai gurinmu shine a samu zaman lafiya, a samu haɓaka arziki, inda mutane arewacin Najeriya za su zauna cikin yalwa, kamar kuma su samu haɓakar tattalin arziki kamar 'yan uwanmu na kudu, kuma duniya gaba ɗaya. To, yau za mu ɗauko wani abu mai muhimmanci wanda kuma za mu tattauna a kan shi. Yau muna son mu tattauna a kan zaman lafiya. Ko zaman lafiya kuma muna son mu tattauna ne akan irin rawar da malaman addini za su iya takawa domin a samu wannan zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ko muna tare da wani babban bako wanda idan ana maganar zaman lafiya ko kuma maganganu da ayyuka na ƙoƙarin mutane su fahimci juna, su zauna lafiya tsakaninsu, tun ma dai ba a ce arewacin Najeriya ba. To, idan aka ce ana magana Fasto Yohana Duru, wanda ya zamanto shugaba ne na wata ƙungiya ta ƙoƙarin wato har haɗa mutane da jawo kan hankalin mutane a zauna lafiya. Yau muna tare da Fasto Yohana Duru. Muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a cibi.
Barka ka dai.
To, madalla. To, kamar ce dai, idan ana magana akan abubuwa waɗanda sun ka danganci zaman lafiya, to an san da shi, domin shi ne ke da ƙungiyar farfado da zaman lafiya a Najeriya, tun ma dai ba a ce arewacin Najeriya ba. Fasto, zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya, shi wai mi amfanin zaman lafiya ga mutane?
To, ina son godiya wannan babban gida ko tasha da suka bani dama in kawo na tsokaci akan maganan zaman lafiya. Duk lokacin da aka ambaci kalman zaman lafiya, to babban kalma ne. Za a iya gansu ta fannoni daban, ko ta halin zamantakewa irin ta mutuntaka, ko halin mu'amala tsakanin mutum da mutum, ko da mutum da muhalli, ko da dabba, ko kuwa a addinance, ko a kabilance. Akwai ɓangare daban in an kawo kalmar zaman lafiya za a fassara ta daban-daban. Amma a taƙaice dai, in dai an kawo wannan kalmar zaman lafiya, wato yanayi ne ko wata albarka ne ko wata falalan da mutum ya samu daga wurin Ubangiji, ko ta wurin imani ko biyayya ga dokokin Allah, ba a saba dokokin Allah, ko kuwa kyautatawa bil'adama, ko yi wa juna adalci, shine akan samu yanayi, akan samu menene zaman lafiya. A fahimta na, zaman lafiya in akwai adalci, fahimtar juna, kyakkyawan zamantakewa, a bai kowa haƙƙinsa, a bi dokokin Allah, to shine kaɗai ke kawo zaman lafiya. Matuƙa an kauce daga wannan, to babu wani maganar zaman lafiya. Akwai hargitsi, akwai fitintunu, da kuma wasu damuwoyi za su ɗibe al'umma yadda za su ji jiki, kuma ba mai da hankali zai sa mana hankali, ya sa mana imaninmu da kuma bautan Allah.
Ka ce rashin zaman, ga dai ka faɗi abin da rashin zaman lafiya da alfanun shi. To, rashin zaman lafiya, waɗanne irin matsaloli shi kai ka?
Tab. In ji masu iya magana. Wai mahaukaci ya hau kura.
Akwai aiki.
Ai matuka aka ce mutum ya samu kansa a cikin yanayi na rashin zaman lafiya, to ai an gama magana. Zai saba mutum farko imaninsa, zamantakewansa, mu'amalansa, lafiyarsa, rayuwansa, kai, tattalin arzikinsa, mahallinsa, kusan komai zai tabarbare gaba ɗaya.
Kawai dai a yi ta kai ta kai ne gobaran bera. Lafiyan jiki, bautawa Allah, kusan kome da in an ce rashin zaman lafiya ta shigo, to an dai san cewa bala'i ta sauko.
Subhanallah.
Ka gan alaman kuwa kaucewa daga gurin Allah ke kawo wannan abubuwan. Don da haka rashin zaman lafiya ni a gurina bala'i ce, wata annoba ce da dole a yi iyakan ƙoƙari a kau da ita, don ba abu ne, wata cuta ne da samun warakansa sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe ka a samu.
How? Arewacin Najeriya da muke magana a kan shi, za a ga cewa wuri na tun lokacin tun ma kayan a samu 'yancin kai. Mun san da cewa Najeriya akwai bambanci, ko kuma arewacin Najeriya akwai bambanci tsakanin ƙabilu, addinai da sauransu. Amma inda aka fito muna ganin an fi zaman lafiya bisa ga idan kai la'akari da 'yan shekara 10, 15 da ka wuce. A ganin ka, wai me yasa yanzu zaman lafiya ya samu matsala a arewacin Najeriya?
Gaskiya ne, ka kawo takaitaccen tarihi, amma an ce tuna baya shine roko. Bari mu koma ga Sardauna. Da bambance-bambancen mu, ya Sardauna shi kadai Bafulatani ne, Bahaushe, mutumin Sokoto ne.
Kuma jikan Usman Dan Fodi.
Jikan Usman Dan Fodi, prime minister na arewacin Najeriya. Akwai abubuwa da yawa da za mu faɗa a kansa, amma abu da za mu doka za mu yi magana. Wannan irin imani ne, wani irin tsoron Allah ne, wani irin kaunan bil'adama ne, da kuma wani irin tarbiyya aka yi Sardauna, ko wani irin ilimi ne Allah ya bashi da shi Sardauna ya san yarensa, ya san kabilansa, ya san ɓangaren da ya fito, ya san shi dan arewa ne, amma bai bar kowane kabila a arewa sai da ya haɗa kawunan 'yan arewa kafin ya kawar da duniya. To in mun san da wannan, in mutum guda kenan. To muna da ire-ire Sardauna sun ƙi zama Sardauna ƙwarai, gamji dan ƙwarai da muke da su a arewa yau. Shi ya sa na farko zan faɗa, duk lokacin da ka gan mutum na adalci ga kowane mutum, babu yadda ka samu fitina. Amma duk lokacin an fara rashin adalci, komai kankantar rashin adalci, annoba ce, bala'i ce, shi ne ke kawo fitina. Na biyu, ina so in tabbatar maka da cewa abin da ya kai mu yau, kai ɗan arewa, a kan maganar zaman lafiya, wanke hula na so ya kai mu dare, shine mun je wa Allah baya da musulmai da kristoci, mun shiga kabilanci da bangaranci, mun shiga kyaman juna, mun kawo bambance-bambancen addini ko kuwa wasu abubuwa daban da ma bai shafi, bai kamata ma mu kawo su, mun shimfida. Na farko fa, duk mutum da ya kauce ga Allah fa, to ka gan shi da yin rashin adalci. Duk mutum da baya tsoron Allah, baya kaunan bil'adama, zai kawo magana bangaranci ko kabilanci.
Gaskiya ne.
To duk wannan abubuwan da sauran da ban iya ambata ba, su ne aka shimfida mana a arewa bayan kawar ire-iren su Sardauna, wanda ke da imani, masu tsoron Allah, masu son zaman lafiya da kowane mataki a kuma kowane hali. To ire-iren su da ya kamata su tashi daga nan su ci gaba da abin da ya shimfiɗa mana, sai su ne yau suka zama a kadangaru a bakin tulu.
Wato ya kasance kila abin da ya kamata su kula da shi na shugabanci sun kama wa kansu ko?
Haka. Ƙwarai ƙwarai kuwa. Me yasa abin da ka faɗi haka ne? Shugaba ba don kansa yake shugabanci ba, al'umma ne ko jama'a ne.
Haka.
To sai ka ga mutum da ya ce shi shugaba ne, abin da ke na al'umma ne, sai ya wawure hakkin talaka, sai ya riƙe ya tauye mishi. Kai ba dan wani ba, sai dai dan wani, sai dan gidan wani, sai yar wani, ko sai dai danginka, ko sai dai kabilanka, ko sai dai bangarenka, ko sai dai addininka. To ya arewa za ta zauna lafiya?
Akwai aiki.
Babu yadda arewa za ta zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma akwai abu guda da ya Bambanta arewa da kowane ɓangare a nan Najeriya. Duk da bambancinmu da kabilunmu, Sardauna ya taɓa ta ya daura mu tsintsiya madaurin ki ɗaya, ya haɗa kanmu. Sai wasu yau suna ta warware, sun gama warware ma tsintsiyan ma, sun kona igiyan ma, tsintsiyan ake ƙoƙari a kona yanzu don kada mu zauna tare.
Wato duk aikin da ya yi Sun warware shi.
sun warware. To in ma baka yadda ba ko baka gane ba, bari in kawo ka.
Ta.
Abubuwan da Sardauna ya ajiye mana, waye, ina ne aka inganta? Kowa ya ci gaba daga wurin? Babu. Ko a gaya mu abu guda. NNDC, New Nigeria Newspaper, Gaskiya Ta Fi Kobo, ga gidan rediyo Najeriya Kaduna. Kwanakin baya ya aka yi wurin? Da kyar wannan gidan na kaiwa wani wuri. Da har an ce mana har London ana jin mu, amma na da kyar nan Nijiya masu ji mu. Me ya faru?
To nan ba a ganin kamar kila wani shugabanci na da an kai na kudu?
Shugabanci ne ina?
Kudu.
Yaushe za a yi wannan? Har yaushe aka yi wani shugaba a kudu da zai iya warware abin da 'yan arewa suka daura ta zama guda? Ba zai yiwu ba. In mun bi tafarkin da Sardauna ya bar mu, malamanmu ko na addinin Musulunci ko na addinin Kirista suka bar mu, da irin tarbiyyar da aka yi mana 'yan arewa, da irin iya shugabanci ko irin salon shugabanci 'yan arewa, da irin imaninmu na 'yan arewa, don Allah ka gaya mu, waye ne a kudu? Obasanjo ko kuwa Goodluck ko kuwa Shonekan? Su ne ake magana kansu? To tambaya guda zan tambaya 'yan arewa. Shekaru na yan arewa suka yi mulki a Najeriya da sojojin da fararen kaya? Ai mu ne ke mulki.
Tabbas.
Kuma su waye suka fi yawa?
Mu Haka ne.
Ba 'yan arewa ba? In kuma ana magana addini, ka ina fara da farko, su wa ke da imani? Ana magana addini, kashi uku ne a duniya ake magana addini. Abin mamaki, ba ma kawo ƙasar Saudi Arabia ko ƙasar Isra'ila.
Tawo.
An kawo North Korea, an kawo America, aka kawo Nigeria. Kuma a cikin uku din Nigeria ne na biyu akan addini. In ana maganar shari'a, adalci, ai an ƙara riƙe shari'a suke adalci. Amma yau an juye ga abin shekaru kusa in an kasa shekaru 50 da yan kai, yan kudu ba su yi mulki da kai shekaru 25 ko shekaru 20. In kuwa ya kai shekaru 20 to ya yi yawa. Ba yan arewa suka yi mulkin ba? Me suka taɓuka wa arewa? Ba san gaskiyan ba? In ba za ka yi domin ba kabilanka ba, to kai don addininka. Addininka ya ce ka yi wa kowa adalci. Da kristocin suka yi mulki a arewa, da musulmi suka yi mulki a arewa, me suka yi a arewa? Ban ce ba su yi arewa komai ba, amma wani gishi suka yi wa arewa? Wani irin turba ne aka shirya arewa? Wani alƙibla aka shirya mana da za mu bi da yau in dan wani yanzu gudan talaka zai ci gada wurin kamar da Sardauna kai dan talaka ya gan kana da niyya kai abu, kai ma zai neme ka zo gidanka, gidan ubanka, gidan kakanka, kauyenka, al'ummanka, ya je tsamo ka, ya kwakwalo ka, ya kai ka, ya ajiye ka, ya sa ka makaranta, a yi maka wannan. Babu irin su.
Ba tare da la'akari da kabila ko addini.
Babu kabila, babu addini. Mutum ne yake mu'amala da shi, kuma haka addininsa ya koyar masa, haka kuma addinin Kirista ya koyar mana. Amma yau mu ɗan arewa ɗin nan, abin tambaya, menene muka ci na baka na faɗuwa?
To, muna magana akan zaman lahiya, mun yi magana akan illolin shi da abin da ka kawo su. Mutum dai inda yana yake zaune ya tabbatar da cewa ba a zanne lahiya. To kai, irin matsalar da ake ciki yanzu, tun ba ne ba rikicin addini da kuma satan mutane da sauransu ba, shi kuma me ake ganin ya kawo shi?
To, har yanzu dai zan koma ga abin na faɗi matashi. Ka gan duk yanayin akwai adalci, to akwai zaman lafiya, akwai cin gaba, akwai fahimtar juna, akwai kyakkyawan zamantakewa. Babu ba ka samu yanayin bangaranci ko na kabilanci ko na yare ko na menene ko na addini, domin akwai adalci. Adalci yakan daƙile duka waɗannan abubuwan da muke kuka a kai. Amma akwai da tarihi. Tun lokacin da farkon a tunanina a kuma fahimta na, farkon maganan rikicin addini ko na siyasa a arewa tun around 1980, 1980. Lokaci aka yi fara magana su Maitatsine, su menene suka yi, aka zo aka daƙile wannan, kuma an samu saukinta. Daga nan aka koma Sai na tuna tarihin jihar Kaduna. 1981 an yi na Kasuwan Magani. Kabila ne. Kabilu ne suka yi wannan, Hausa Fulani a Garabaki. Ana nan tiriyan tiriyan an kai Zangon Kataf, an kai wasu su, an yi rikicin addini, an yi na kabilanci, an kai na Kafancan, an zo na Zangon Kataf, an je ina ne, an dawo Kaduna, shari'a menene. Duk shugabannin 'yan arewa ne lokacin suna kan madafun mulki, me suke? Duka abin nan commission of inquiry da aka kawo aka yi, me aka yi?
To.
Domin menene? Lokacin da abubuwan suka faru aka gane, in an gane wannan an alakanta da addini, a san yadda za a dake ita, a kai ta ƙarƙashi. In wannan kabilanci, a san yadda za a nema fita. In wannan siyasa ne, a san yadda za a yi.
A ɗauki mataki.
A ɗauki mataki kuma a gan ƙarshen ta. In abu na siyasa ne, a ce addini. In na addini, a ce kabilanci. In na kabilanci ne, a ce wancan. Mutuka dan arewa bai tsaya ya fuskanci gaskiya, ya tsayawa gaskiya ba. Na yi wani magana shekaran jiya, ina ga jama'a, na ce anya anya ba dai shi nake so juyewa juye da mujiya ba.
To.
Domin amana da Allah ya baiwa 'yan arewa, Allah ya baiwa 'yan arewa shugabanci mulki, ya ba su addini, sun fi kowane ɓangare yawa. Duk abin da a nema za a same ta a arewa. Amma yau in yau dan arewa cuci dan arewa, ana murna.
Akwai matsala.
An kashe dan arewa, ɗan arewa suna rawa, suna murna. Ko dabba an kashe shi dan arewa ba yana bakin ciki, amma in an kashe dan wancan mutum dan arewa, ko musulmi ko krista, Allah shi wadar naka ya lalace. Ina ne rashin yawan ya kai ga wannan? Don da haka matuka shugabanni ba su koma, an ce ranar gini ranar menene? Zane.
Ranar zane.
To a koma ranar zane kafin a yi ginin. Mun san abin da ke damuwa arewa, muna ki mu fuskanci abin ne. Wai yau Bazamfare ko Bakabe, mutumin Kebbi, daga Sokoto aka baro su. Wai yau mutumin Zamfara na faɗa Sokoto don neman mulki. Mutumin Kebbi haka na yi. Nan Katsina da Kaduna, Nasarawa da Plateau. Haba jama'a. Wai a ce arewa yau mutumin arewa ta tsakiya bai da dan arewa wanda ke arewa ta yamma, dan arewa ta gabas bai da dan arewa na yamma ko na tsakiya. Ya za zauna lafiya? Dubi kashe-kashen da ka kawo. In an yi kashe-kashe, gwamnati su fito, haba jama'a, su nuna kamar ba su sani ba, ba su gane ba, ba zama garin banza ne. Bari koma, mu koma akan maganan da abin da ya kai ga yau yau ɗin nan ana kuka maganar tsaro ya ƙara tabarbare. Mu koma shekaru 10 can baya, lokacin aka kawo maganan Malam Imam Muhammad Yusuf na wa'azi, ya ce akwai rashin adalci a doron kasa. Tsakanin da Allah akwai adalci ne? Tsakanin da Allah akwai adalci? Mun manta da maganan addini ko kowa yake magana. In dai gaskiya ne, a fuskance ta, ta ita ce kawai zai yantar da mu, za ta fita da mu. Aka zo aka kama wani mutum, aka ce abin da ke koyi ba daidai da koyi san addinin musulunci ba. In haka din ne, ni ba malamin addinin musulunci ba, amma ni dan Najeriya ne kuma dan arewa ne, abin na ci babu malamin arewa lokacin ko na addinin musulunci ko na addinin Kirista a lokacin, babu sarakunan mu a lokacin, babu masu faɗa ji arewa, ba masu imani ko cikin talakawa da za a iya zauna mutum da aka kama su, suka kama, suka kai yan suka kama, suka je suka bincike shi, an kai shi kotu.
Akwai.
Wani irin shari'a aka yi mashi? Wani irin kisa aka yi mashi? An ga abin kamar wasa ne. To gashi ya zo, in ji mawakin Hausa ko Garba Supa ne ko Sabo Siyasa, ya ce wai karen magana ya zama babba. To gashi sai ya zama babba yau, kowa na gudu nan cewa gashi nan. Da ba a yi wannan barnan ba, da an kai shi kotu, kotu ya sami shi da laifi, ya hukunta shi, wallahi abin zai zo mana da sauƙi. Amma an yi abin da ba daidai ba, aka kai ga wannan, maimako a zauna a teburin shawarar da abin ya ɓaci, an bi ana ta kashe-kashe.
Aƙida ne ka kashe mai aƙida, amma ba a kisan aƙida.
To fasto, su dai mutane suna ganin cewa malaman addinai irin ku na addinin Musulunci da na Kirista suna cikin masu zafawa da kawo matsala da rikici a arewacin Najeriya.
Ka kara fada. Ina goyon bayan maganar ka 100%, kai na kara 50 akan 100, 150 a bisan 100. In ka tambaye ni gaskiya, ni malamin addini ne, kuma bana jin kunya, kuma bana shakka in gaya wa kowa. Zan sake nanata. Kafin ka sami dan siyasa, dan siyasa ya kawo mana wani abu, kafin ka sami wani mutum ko talaka ko masu mulki su kawo wani abu, wallahi malamai ne. Zan bayyana. In kuma ina ciki, gwamnati su kama ni su hukunta da na yi laifi, na karya dokan kasa. Na farko, waye ne shugaban kasan? Ba Buhari ba? Duk shugabannin nan da suka yi shugabanci a kasan nan a Najeriya, akwai wanda ya ta ce shi ba musulmi ko krista ba?
Kowa, ko dai Kirista ko musulmi.
Waɗannan mutane ba su doki Alkur'ani ko kuwa babu suka rantse ba?
Sun ɗauka.
Ba su doki kundin tsarin mulki na suka yi rantsuwa ba? To abin tambaya nan, dukkan su nan, 'yan krista ne yana da faston shi, 'yan musulmi ne yana da malaminsa.
In musulmi.
Me malamai sun ci? Me suka yi? A nan kasan, 'yan malamai su yi magana kama su riƙe ba wannan ke ci ba. Buhari fara da malaminsa, gwamnan mu fara da malaminsa, waye ne gwamnan Plateau Lalong na da faston shi. Haka ne?
Haka ne.
Me sun ce?
Na Benue shi ma.
Kowa na da malamin shi, kowa na da faston shi. Abubuwan da ke faruwa a kasa, me malamai ke faɗi? Akwai manyan malamai. A cikin manyan malamai akwai sanannun malamai, akwai kuma sahihan malamai. Ina sahihan malamai su ne ke magana yanzu, ba sanannu ba. Ina malamai masu tsoron Allah? In yau tsakanin da Allah, in na gama magana nan a talabishin ko a majallu ko kuwa a kafin yada labarai na zamani, tsakanin da Allah, ina je coci, abin na faɗa na haka zan faɗa coci?
To.
Tsakanin da Allah zan faɗa haka?
To.
In kuwa akwai wanda zai nemi wa'azi na ko ina, don Allah na samu da na taba zuga mutane ko kuwa na taba yin kwaisuwa na kiya, don Allah in an kama ni, ba ma a kulle ni ba, zama malami na farko za a rataye ni a kasan na farko ke. Haka zan tambayi malamin addinin Musulunci. In ka gama magana a gidan rediyo ko talabijin, in ka koma masallaci ko Tsakanka da Allah, abin da kake fara magana zan haka kake fara?
Sai in ka koma gida. To.
Kuma abu na mai nauyi da zan fada, da duk abin da ke faruwa, gwamnati sun san mu fa, sun san wanda ke asasa wannan rigingimin, duk sun san mu. Ba gwamna ko gwamnati, babu jami'an tsaro da ba su san wanda ke kawo wannan abubuwan masu hada rigingimu a ƙasar nan, duk sun san mu.
Tau.
Ai babu gagarere sai dai barere.
Sai wanda an ka bari.
An bar shi. In Yohana na wannan, to ai an bar ni ne. Waye ne ya sha ƙarfin hukuma? Waye sha ƙarfin doka? Don da haka abin da ya sa na ce ina gan laifin malamai, in yau sarki ne yana da malaminsa, talaka na da malaminsa, masu mulki sa da malaminsu, a cikin malamai akwai malami da malaminsa, Pastor da pastorsa.
Eh, tabbas. Haka ne.
Haka ne?
Eh.
To wa ake gani da kima a ƙasar nan fiye da malamin addini?
Babu.
Domin kowa zai gudu je
Kowa gare shi yayi.
Gurin shi ne zai gudu.
Shugaban ƙasa.
Gurin shi.
Gwanna.
Gurin shi. Talaka gurin shi.
Tabbas.
Mai yunwa da mai koshi.
Kowa shi ya saurari.
Gurin zai je. Sai a ce mana cewa babu hannun malamai. Wa'azin da mun je a social media ƙarya ne. Wani ya ce an je coci nashi a kashe wani ya je coci nashi. Wani ya ce duk waɗannan Krista a kashe su. Me gwamnati suka yi?
Kuma an jiya.
An ji.
An gani.
An gani, an san su. Me aka yi? Don da haka muna yaudaran kanmu ne. Kira ga malamai, mu ji tsoron Allah. Akwai bara gurbi a cikin mu. In ma ina ciki a tsamo ni a hukunta ni daidai laifin da na yi.
Amma mu ji tsoron Allah, saƙon Allah ne aka ba mu. In kai malamin addinin Musulunci, saƙon Allah ne, ceton jama'a ne, ceton rai, amma ba rusa da rai ba. Haka ma malamin addinin Kirista, ceton rai ne, saƙon Allah ne, ba rusa da rai ne. Wasu da suka yi wannan magana an san su, an ji su, me aka yi musu? Gwamnati, me gwamnati suka yi? Don da haka in malami na da irin wannan kima, lokacin zaɓe ana kamfe, ai malamai aka amfani da su.
Kwarai da gaske.
Da na Kiristoci da Musulunci, kuma an mori ganga, An zuba da kota.
an ka bankaɗa. Amma an buka musu kuɗi.
A kuɗi mai albarka ko marasa albarka?
A to, za ka ganin.
Hakkin talaka. Ai lokacin gudu ai wannan ai mun ji ai aka ce har na ji a Radio Freedom wai an bai wa malamai miliyan biliyan 11, an bai wa fastoci biliyan 6. Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasto ya ce uban kuturu ya kaɗan.
A sai an ba a sai an
Sai an kara aka ƙara musu biliyan ya zama 7.
To.
Tsakani da Allah jama'a, tsakani da Allah, yan malamai sun koma ga irin wannan halayya, za su samu zaman lafiya a Najeriya?
Suna da waya.
In malamai sun koma suna wani aika-aikan, wa zai gaya mana gaskiya, gawa 'yan siyasa gaskiya, su dawo cikin hayyacinsu, za su samu zaman lafiya?
Pasto, mun gangaro, lokaci ya yi, amma zan so shin ita gwamnati, duk da dai ga alamu kai a ganin ka ta kowa laihi, ba ta dai shawara cikin minti 1 mutum.
Laifin gwamnati shine su yi abin da ya wajen su yi kowa adalci, amma ba wanda ya sha ƙarfin hukuma. Ina ba gwamnati shawara su nemi sahihan malamai kowane ɓangare, har masu bin addinin gargajiya su kira su. In kuma an ba su shawara, su karɓa su yi amfani da shi. Ko da dan waye ne, in an sa da laifi a hukunta shi. In an yi wannan, a kira sarakunanmu a ba su dama. Dama su ne ke kula da mu daɗin ana zaman lafiya. To an hana su. A kira malaman addini, a kira talakawa, a zauna da su. Su 'yan siyasa su dawo cikin hayyacinsu. A yi kira, a yi addu'a, a yi azumi. Wallahi Allah mai jin addu'an bayansa.
To, Pastor, muna godiya bisa ga wannan dama da ka ba mu.
Gode, Allah saka da alheri.
Masu kalmar sauraron mu, yau kun ji abin da muka tattauna. Mun tattauna ne akan illolin rashin zaman lafiya da kuma rawar da malamai ya kamata su taka domin a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Inda kuma muka yi bakuncin Fasto Yohana Buru, wanda kuma shine shugaban wata ƙungiya wanda ke ƙoƙarin haɗa kan mutane da kuma zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sunana Altina Basakwace, kamar yadda kuka sani, kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo wannan shiri kowane sati.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.